بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب
بما كنتم تكفرون. To, ayoyin da aka karanta shi gaba ne da kafawa kafiran Makka da masu ra'ayi irin nasu hujjoji. Da farko dai an yi musu da baka a irin yadda aka nuna cewa ba wai jin daɗin duniya shine komai ba. Aka kawo musu kissa ta Annabi Hudu da shi da Adawa, waɗanda su ga abun duniya ɗin kuma ga ƙarfi, ga mulki, ga ɗaukaka, ga yaƙi, ga makami. Amma da haka Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin ruwan sanyi kawai ya halaka su da iska wacce take ɗaukar su sai ta yi sama sannan kuma ta dawo da su a rididdige. Da suka yi tsaurin kai, duk ƙarfin nasu, duk isar tasu, duk ikon nasu, sai da Allah ya ga bayansu kuma har yanzu babu ko ɗaya daga cikin irinsu. Shi ma wannan ya kamata su yi izina da shi. Idan ya kasance har yanzu bai isa su yadda da saƙon nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ba ne, walaƙad halakana alquruna min hawlikum walaƙad halakana ma hawlakum min alqurun. Allah ta'ala ga ya halakar da ma hawlakum min alqurun, abinda yake kewaye da su na garuruwa da birane, kamar garuruwa na Adawa ɗin, garuruwa na Samudawa, garuruwa irin na Masar na Ƙibɗawa, garuruwa irin na Mu'tafikat, wato mutanen Annabi Ludu, mutanen Annabi Shu'aib, duk ga garuruwan a kusa da su suke, mun halakar da su ba don kuma la'allahum yarji'un, ko sa dawo daga taurin kai su miƙa wuya su zama musulmi. To idan duk wannan bai sa sun lura sun yi imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala, sun yadda cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shine ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ai mun ga lokacin da azaba ta zo waɗannan mutane na garuruwa, abin da suka dogara da shi ɗin suka ƙi Allah bai taimaka musu da komai ba. Goma kan nasu ba su kare azabar Allah ba da ta zo. Shi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa allazi fi sama ilahun wa fil ardi ilah, shine a sama shine a ƙasa. Amma lokacin da azabar ta zo musu, gumakan nasu sai suka neme su suka rasa. Wa dhalla anhum ma kanu yaftaru, abinda suka kasance suna cewa su ne allona sai suka ɓace, suka nemi suka rasa. Shi ko Allah Subhanahu wataala yana ko ina.
Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wa huwa ma'akum aina ma kanu, wa huwa ma'ahum aina ma kanu. Inda duk kuke da inda duk suke, mutane ne ko ba mutane ba, Allah yana tare da su. To ya aka yi kuma suna su allolin ba sa tare da su, bare su taimaka musu? Idan duk ba su gane ba, shikenan. Idan su mutane ne, annabin nan sallallahu alaihi wasallama sun san shi, ya san su, a cikinsu ya taso, sun san tarihinsa, sun san magabatansa duk yadda suke. Ya zo suka ƙi, duk da haka suka ƙi amsawa da shi. Kuma abin da ya zo da shi ba wani abu ne, ƙur'ani ne. Ƙur'ani nan larabci ne, su larabawa ne. Kuma a daidai wannan lokacin babu abin da ake alfahari da shi a wannan duniyar illa kawai harshen larabci, fasaha. Sai ƙur'ani ya zo, annabi sallallahu alaihi ya zo, balarabe ne dan uwansu, mutum ne dan uwansu, kuma da littafin da yake larabci ne, harshen su ne, kuma babu abin da suke takama da shi, babu abin da suke alfahari da shi, suke gasa a kansa illa ƙur'ani. Amma duk da haka aka karanta suka ƙi. To sai gashi kuma aljannu waɗanda duk wani abu da suke ji da shi ai sun fi su, ba jinsunsu ɗaya ba, su ba mutanen ba ne, su ba larabawan ba ne, babu abin da ya haɗa su da annabi sallah, ba su taso ba, ba su san da shi ba sai a wannan daren da suka zo suna yawo bisa umarnin Iblis cewa me ya faru a duniya, wanne canji aka samu wanda ba sa iya zuwa sama su sato ji kamar yadda suke yi. Suka kicibus da annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, su sai a sannan suka san shi, sai a sannan suka ji ƙur'ani. Ƙur'anin ba harshen su ba ne. Daga ji ba su yi musu, ba su yi wata wata ba, suka yi imani, sannan kuma suka koma wajen jama'a su, su ma suka kirawo su zuwa imani, su su tara. Daga baya kuma 70 suka zo a inda suka gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya musu wa'azi. To ma'ana dai wani jinsi daban wanda shi bai taso tare da annabin ma ya san halayensa, ya san tarihinsa ba, ya yi imani. Har ya kamata a ce su ma a ce sun yi su yi la'akari man da wannan. To saboda haka duk inda ya zama cewa ba su yi la'akari da wannan, to ga wata kuma hujjar har yanzu Allah subhanahu wataala zai sake je kawo musu. Shi Allah subhanahu wataala baya gajiya, saboda haka idan ya kama kuma baya saki. Yamhalu wala yahmi, yakan jinkirta amma baya bari. Shi ne ya ce awalam yara alladhina kafaru, awalam yara wannan lalladhi khalaqa samawati wal arda, awalam yara, wato su ban labari ko ba sa gani annal ladhi khalaqa samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasai. In duk wannan ba ku fahimta ba, to waye halicci sammai da ƙasa? Ƙasar da kuke takawa, kuke tafiyarwa da harkokinku a kai, ku yi tafiya a kai, ku sara, ku sarrafa wani abu, ku yi noma, ƙasar ta tsiro muku da amfani, bishiyoyin da za ku ji inuwa da su, da ruwan da yake a ciki wanda za ku sha, da ita kuma saman wanda ruwa yake zuwa muku, kuke ganin rana, kuke ganin taurari, ku ga wata da daddare. To su kuma wa ya halicce su? Kamata ya in kun ji wanda ya halicce su kuma ku yi imani da shi. Balanta kuma an aka koma ai duk abubuwan can fa duk da aka faɗa fa duk shi ne kuma da yake annabin shi ya aiko shi.
Wannan littafin da ake kira nasa ne. An hada kuma ai ya kamata lalle kun samu cikakkiyar hujja, an samu kun hada nan da nan da nan, an samu combination, muka tabbatar da cewa eh, lallai abin nan dai kuma dai a ƙarshe dai mun gane gaskiya ne. Ya halicci sammai da ƙasai. Ku ban labari yanzu, wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu da abin da yake tsakaninsu, ku dubi yawansu, ba ku taɓa sanin iyakar sama ko iyakar ƙasa ba. Walam ya aya bi khalqishin, kuma ba ya gaji ba, bai gaji ba, ya halicce su bai gaji ba. Kowane ɗan aiki da za ka yi, ka yi mutum, idan ka ce za ka yi shi, lallai za ka gaji. In noma za ka yi, za ka gaji. In ma zama ma wannan, sai ka gaji da zama. In bacci ne, sai ka gaji da bacci, sai ka ce ka gaji. Komai sai ka gaji da shi. To amma ku dubi sammai da ƙasai, Allah subhanahu wataala da ya halicce su bai gaji ba. Yanzu wannan don suna da bayan abubuwan da suka yi tarayya da shi na kafirci da sauran kafirai, su kafiran Maka kuma suna da wata siga ta kafircin kuma har su ba su yarda da idan an mutu za a dawo ba har yanzu. Sai yanzu wannan buƙatar yanzu ba bai zama mai iko ne ala an yi fil mauta, ya raya matattu ba? To bala innahu ala kulli shay'in qadir. Ka ce ya Rasulullah, haka ne, lalle Allah ba ma cewa sammai da ƙasai ba, ala kulli shay'in qadir, ba halittar sammai da ƙasai ba, yana da iko akan komai. Mun dubi surar Qaf, ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من, daidai da wannan aya take cikin suratul Ahqaf. Hakika mun halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin kwana 6, wa ma masana min lugub, amma babu wani abu mai wanda yake da kamama da gajiya wanda ya same mu. Wannan aya ta fassara waccan kenan, kuma cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu da dukkan abubuwan da ƙasan take ɗauke da su da kuma abin da sama take ɗauke da su. Ya halicce su ne ga baki ɗaya, da dabbobin cikinsu da mutanen cikinsu da ruwan cikinsu da tsirran ciki na ƙasa kenan, da irin dukkanin albarkatu da suke a cikin ƙasa ga baki ɗaya, shine wanda ya zama ya halicce su a kwana 6, wa ma masana min lugu. Amma da haka gajiya bata shafe su ba, bata shafe shi ba. Wani idan aka dubi farkon Bible, yadda wannan aya ta yi magana musamman, qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhan faqala laha wa tina taw'an aw karhan qalata atina da'in faqarahunna sab'a samawat fi yawmayn fawa fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a dunya bi masabih wa hifza zalika taqdirul azizil alim. Wayannan ayoyi daidai suke da abin da yake a farkon Attaura. A Bible yanzu in ka ɗauko Bible, shine aka fara buɗewa da wannan kisa. Ke dai kawai bambancin kawai yan wa'yansu lafazai da kuma cewa Allah ɗin wai ya huta ran Asabar, shine kawai bambancin. Su suna ganin tun da yake kwana 7 ne ba a ƙarasa kwana ɗin, to hutawa kenan aka yi. To shine kawai dai bambancin. To amma baka Sai dai kawai kuma lafazin ko a ƙur'ani za ka san wannan kissa ta zo da ƙarin wani abu, wannan kissa ta zo da ƙarin wani. Ko da ya halicci tsirrai suka fito, ya dube su, ya yi farin ciki, to sannan kuma sai aka zama next. To wannan kawai irin wannan lafazin su ne kawai za ci kamar ɗan bambanci bambanci. To saboda haka idan ba su yadda da wancan ba, ga wannan, in ba su yadda da wannan ba, ga wannan, in ba su har aka zo kan wannan yanzu, cewar wanda ya halicci sammai da ƙasai ba tare da ya gaji ba, ai wannan yana da iko da zai raya matattu idan an mutu. Wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a. Yana daga ayoyi na tabbatarwa da Allah subhanahu wataala shine yafi cancanta a bauta masa. Za ka ga ƙasa a bushe da rani, kamar yanzu ɗin a bushe. Amma idan ruwa ya zo, wa min ayati annaka taral arda khashi'a fa iza anzalna alaiha alma hatazat wa rabat. Amma da mun saukar da ruwa, hitan sai ga ta motsa, ta kumbura, wa rabat kuma ta karu, wa ambatat, sai kuma ta tsiro da tsirrai kuma. Irin waɗannan ayu suna da yawa cikin Qur'ani wanda yake nuna cewa ƙasa a bushe da an yi ruwa kuma ta tsiro da tsirran da suke cikin ta. Dama akwai ƙwayoyi na iri iri iri, wanda aka shuka da wanda ba a shuka ba, wanda ake ci da wanda dabbobi suke ci, wanda mutane, duk yana ƙasa. Ba za ka gane ba sai idan ruwan ya sauko. Bayan kwana 7 kana zuwa wannan gun, zaka da duk ya yi kusan zama kore shi, mai tsirowa yana tsirowa, mai bunku yana yiwa. Sati 2 ku dama idan kai za gun ya zama kore. To shine Allah yake so ya nuna wa masu musu da idan an mutu ba za a dawo ba. To idan an mutu ba za a, yaya aka yi wannan tsabar da take ƙarƙashin ƙasa ba a san da ita ba, a bushe gurin babu komai, ita ƙasar a bushe, yaya aka yi kuma kawai daga ruwa ya zo kawai kuma sai a ga cewa ta yi rai, abin da ke ƙarƙashin ta ya fito? Shi ke cewa to kazalikal khuruj, kazalika tukuraju, kazalikal nushur. To haka zai iya ta faɗa irin wannan, saboda babu wanda ya kai Allah subhanahu wata'ala buga misalai da jan hankali ga waɗanda yake so su yi imani da abin da yake gaya musu. Wa yau mai ƙurar lazina kafaru alan nari. Duk bayan an yi wannan ɗin amma duk sun ƙi, to shikenan akwai ranar ƙin dillanci aiko. Kowane annabi idan ya zo sai ya ce ga saƙon Allah, ku karɓa, in ba ku karɓa ba akwai azaba duniya da lahira, ko a duniya ko a lahira, ko ya haɗa muku. Duk wanda ya mutu bai tuba ba yana kafirci, gashi za a yi masa azaba. Kowanne annabi sai ya gaya wa mutanensa haka. To gashi manzo sallallahu alaihi wasallama yana gaya wa mutanensa na Maka ranar tashin alkiyama, wa yawma yu'ral ladina kafaru ala nari, ranar da za a bijiro da kafirai ga wuta, ga wutar da suke musu, kuma yau ce ranar, kuma ku ɗin ne kuka yi mun, saboda yanzu za a kai ku wutar. Saboda wasiƙar ladina kafaru ila nari zumar, ranar da za a zo da kafirai jama'a jama'a zuwa wuta. To sai Allah ta'ala ya tambaye su, qala haza wa yawma yu'al ladina kafaru ala nar alaysa haza bil haqq. To ku duba yanzu yau abin da su manzannin suke cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko su yanzu ba gaskiya ba ne kenan.
Su duba su ga su suka yi musun dai, su aka aiko wa manzannin suka musa. Su duba su kuma yau ne ranar tashin kiyama. Su duba kuma wannan ce wutar. Su duba kuma wannan ne Allah, ba wani ba ne. Me ya amsa su? Ƙalubala, haka ne, gaskiya ne, wa rabbina, da Ubangijinmu muke rantsuwa. To kun yadda ita ce, to shikenan, dama an gaya muku, ba abin da iya sai a bar ku kawai da ku da ita. Fazuqul azabi ma kuntum takfurun, ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka kasance kuna kafircewa. Duk wannan Allah subhanahu ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutanen Makka wannan. Wannan zai nuna maka cewa kowane irin abu na duniya da na lahira, Allah subhanahu ta'ala ya yi ya gama ne kawai. Bangaren da ake so a baka labarin yadda yake, sai a dawo da shi kamar tef ne haka, ko a yi gaba da shi ko a yi baya da shi. Da aka yi gaba forwarding da wannan, ai ka gani, sai ga mu a tashin kiyama, sai ga kafiran, sai ga wutar, ko to kuma sai a dawo da shi baya duniya kuma a ci gaba da yi musu wa'azi. To wanda yake da rabo idan ya ji wannan, to shi daga ran nan sai miƙa wuya, sai ya musulunta. Kuma idan an ce mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ke kulma kuntu bid'a minar rusul, ni ba sabin ba ne, ba sabo ba ne annabawa. Kafin ni an yi annabawa, ni ne ma cikamakinsu, ni na zo da ƙarshe. Kenan wannan azaba da duk wannan gargaɗi wai ba ya tsaya akan mutanen annabi ɗaya ko mutanen al'umma ɗaya ba. Gargaɗin iri ɗaya ne, shi wanda yake yin gargaɗin ɗaya ne, shine Allah subhanahu wata'ala. Saƙon iri ɗaya ne. Inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Allah subhanahu wata'ala a surar annabawa da ya jero labarin annabawan a ƙarshe ke to inna hazihi ummatukum, wannan ita ce al'ummarku gaba ɗaya tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshe. Al'umma halittar Allah ce, mutane ne duk ɗaya suke a gurin Allah subhanahu wata'ala. Shi a gunsa kowa da kowa ɗaya ne, ba wani bambancin launi ko bambancin harshe. Wa ni kuma ni ne ubangijin, me ya rage kawai? Fa abudu ne, ku bauta min kawai, shi kenan. Kaman a suratul mu'minun, inna hazihi ummatukum wa anna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Waccan tace ku ji tsoro na, wannan tace ku bauta mini. To haka irin waɗannan ayoyi suna da yawa. Akwai su a suratul an'ami, walau tara idh wuqifu ala nari alaysa hadha bil haqq, ko musu ce qalu ya laitana nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Ina ma a ce da wai da su ga wani, ina ma a ce kuma mu koma duniya mu zama kuma muminai, tun da yanzu mun ga gaskiya an zo ƙarshe, to a mai da mu baya. Allah ta'ala ce ba zai yi ba. Bal badalahu ma kanu yukufuna min qabl. To saboda irin wayannan ayoyi suna da yawa, sai mu je gaba mu ji aya ta gaba ita ce.
فاصبر كما صبر من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ.
فهل Laku illa alqaumul fasiqun.
Allahu Akbar.
Idan mun duba wannan duk bayani da muka yi da wa'yancan ayoyi da aka koro tun a farkon wannan sura har ya zuwa yanzu, ana bewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne wato haƙuri, ana rarrashinsa, tunda ba shi shi kaɗai ba ne a cikin annabawa, kamar yadda ake mutuwar yawa kaka ce. Kuma baya ga wannan, su ma annabawan sun sha mujadala da su da waɗanda aka aika zuwa gare su, sun gaggaya musu maganganu, in reni ne sun rena su, ba irin abin da su yi musu ba. Waɗansu masu ce ba za su imani ba sai sun ga Allahn ido da ido kuru-kuru. Amma duk da haka su waɗannan annabawan ya zama suka yi haƙuri. Waɗansu aka halakar da al'ummar tasu, halakarwa da abubuwa iri-iri. Faminu man arsalna alaihi hasiba, ko wanda kawai duwatsu tsakonkwani aka yi ta jefa musu. Faminu man akazathu saiha, wa'yansu kuma kawai tsawa ce ta kama su. Faminu man kasabna bil ard, akwai wanda kuma dilmiya suka yi a ƙasa. Wa minhum man agaraqana, wa'yansu kuma dilmi ruwa ne cinye su, irin su Fir'auna da shi da jama'a. Saboda ka Annabi Musa yayi haƙuri, sauran annabawa sun yi haƙuri. Saboda haka kai ma ya Rasulallah, fasabir kama sabara ulul azam, ka yi haƙuri kamar irin yadda ulul azam, manzanni waɗanda suke da wani matsayi na musamman, wanda su ne na kan gaba, za a ɗauke su kamar waɗansu executive ne wato na Allah a cikin annabawan ma, sauran annabawa su zama kamar mambobi ne kawai. Su ne ulul azami, su ne waɗanda suka fi yawan jama'a, su ne waɗanda ya kasance suka fi haƙuri, suka fi shiga cikin ibtila'i iri-iri. Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ne su biyar ulul azami. Kai kana da cikinsu, saboda ka yi haƙuri kamar yadda su ma suka yi haƙuri. Duk waɗannan idan an duba za ga irin wahalar da suka shiga. Annabi Ibrahim duba kai, Annabi Nuhu shekara 1000 yayi ba shekara 50 yana fama. Annabi Ibrahim wuta aka jefa shi. Annabi Musa fa, ka duba irin wahalar da ya sha da shi da Fir'auna fa aka ce, amma yi haƙuri da shi. Annabi Isa ko ai a ƙarshen ƙarshe ma dai Allah da ya gaba abin da ya abin nan ya yi tsama ya yawa kai sai ya ɗauke shi. Bal rafa'anahu ilai, bal rafa'a. Wa qawlihim inna qatalna masiha Isa ibn Maryam Rasulallah wa ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahu wa inna alladhina qataluhu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zan wa ma qatalu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Ba su kashe shi ba, Allah ne ya ɗauke shi. To waye a ciki bai sha wahala ba? To duk wannan idan aka duba wahalar da suka sha, taka nafila ce. Saboda ka sai kai haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Wala tasta'jil lahu, kar kai kamar yadda suka yi, kai gaggawa ka ce a saukar musu da azaba. Kai ne annabin ƙarshe, in aka saukar da azaba shi kenan ba, daga nan babu sauran mai rai sai tashin kiyama. Ka annam yawma yarawna ma yu'aduna, su kafirai kamar suna ganin wannan alkawarin da aka yi na ranar tashin kiyama. Idan ranar tashin kiyama ta zo, gashi yau ne ranar tashin kiyama, kane kane su dubi za a ce yau ne ranar tashin kiyama, su ce a'a, ai zaman da muka yi nan ai na jin duk bai fi wuni ɗaya ba.
Sai su riƙa ayi lam yalbasu illa sa'atan min nahar, sai ga awa ɗaya ne daga cikin awoyi irin na rana suka yi a kabari daga mutuwarsu aka zo tashin kiyama. Wala wannan saƙo ne, wannan wa'azi ne, wannan gargaɗi ne, wato shine saƙo na Allah subhanahu wata'ala. Haka yake tun daga farko har ya zuwa nan. Saboda haka wanda yake da rabo daga nan shi kenan, ba wani abu za a ƙara. Wanda yake da rabo ya yi imani, faman sha falyu'min, man sha falyakfur. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Kuma fa hal yuhlaku illa alqawm, ai ba wanda zai halaka sai dai alfasiquna, sai fasikai, sai kafirai, su ne za su ji irin wannan gargaɗi, su ji irin wannan wa'azi, bi su yi aiki da shi, sai fasikai kawai. Wa yawma taqumu sa'atu, a suratul Rum ne ko? Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da tashin alkiyama zai zo, ranar alkiyama, yi kusumul mujrim ma labisu gaira sa'a, sai kafirai su rantsi ce wallahi zaman da muka yi a kabari bai fi awa ɗaya ba. Kaza da kanu yufaku, haka suke irin wannan ƙagen. In suka dubi azaba da tsoro ta wannan rana, suka dubi kuma zaman da suka yi a duniya da zaman da suka yi na kabari, sai ga duk wannan bai fi awa ɗaya ba. Wa qala allazina utul ilma wal imana, amma su masu ilimi muminai sai su ba su amsa, ji ai laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'as. A tsari irin na Allah, a rubuce a littafin Allah, kun zauna tun daga duniya da kuka mutu, kuka yi ta zama shekaru dubunne miliyoyi a cikin ƙasa ila yawmil ba'as, har zuwa ranar tashin kiyama, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ba za a tashi ba sai ranar tashin kiyama, kamar yadda kuke musu cewa idan an mutu ba za a tashi ba. To ga kun zauna din a cikin ƙasa, yau gashi yau ne tashin kiyama din, fa haza yawmul ba'as, yau ne ranar tashin kiyama. Walakin da kuntum qauman la ta'lamun, sai dai ku mutane ne wanda ba ku da sani akan wannan. Wannan aya, ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar balag fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Tana ɗaya daga cikin ayoyin da ne bayani na ce insha Allahu a ƙarƙashin su za a fitar da wa'yansu hukunce-hukunce da wa'yansu taimake-taimake a cikinsu. To ita wannan tana da cikin wacce muka ce duk wa'yansu matsaloli da suke shafar family, iyali, to insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kawo hanyoyin warware su. Daga cikin irin waɗannan hanyoyi shine lokacin da sanda kake zuwa neman aure, duk wannan abu ne hankalinka a kwance, hankalinta a kwance, sanda ake ta ɗaurin aure ne, biki ne, wuni ne, an zo an zauna, kuma sannan kila har an samu rabo ana ta munna, Allah ya buɗe ido lafiya Allah. To fa ranar buɗar idan nan, to fa sai idan kowa shi kuma sai ya rena fata, kuma haihuwa ta zo, naƙuda ta zo, to fa sai abin da Allah ya yi. Lokacin da mace take naƙuda, ƙafar ta ɗaya a duniya, ɗaya a lahira. Duk namiji mumini mai tsoron Allah shi ma ba zai samu sukuni ba har sai ya ga ta sauka lafiya. Ita kanta da mutane makusantanta, idan asibiti ne, su ma ƙoƙarin da suke ta yi kenan, ƙoƙarin da suke ta yi kenan akan cewa dai su ga dai Cewa ta buɗi ido lafiya. To daga irin abubuwan da suke taimakawa a samu buɗar ido lafiya akwai wannan littafi, shine Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Mahamudu Abubakar Mahamudu Gumi, wanda wasu da suke da'awar dangantaka da irinsu ko da shi suke nuna cewa shan rubutu, laya, abubuwa ne waɗanda ya kasance ko dai kafirci ne, ko dai shirka ce, ko dai bidi'a ce, ko in ka sha rubutu dagwalo ne. Babu irin da abin da ba a faɗa ba irin wannan. To gashi a littafin shugabansu ake ganin kullum na faɗa na ce shafi 672, gani haka ne, 672 haka ne. To yana cewa hadisi ne na Ibn Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma anhu ya ce iza asura alal mar'a waladuha, idan mace haihuwarta ta zo da tangarɗa da wahala, naƙuda ta yi tsaho, ce to sai a rubuta mata wa'annan ayoyi da wa'annan kalmomi bayan bismillah. Bayan ka ce bismillah, bayan ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, to sai kuma ka rubuta la ilaha illallahul halimul karim, subhana rabbil arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Sai ka wannan aya, ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar balag fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Akwai wacce aya mai ma'ana irin wannan a ƙarshen suratul Nazi'ati, sai ka je can auduha, shikenan sai a wanke mata a ba ta sha. Tana sha da izinin Allah, a shafa kuma wani abu a cikinta, za ga dandanan ba tare da wahala ba ta haihu cikin sauƙi, ita lafiyayya, abinda za ta haifa lafiyayye, kuma duk rayayyu da izinin Allah. Abu ne wanda ya kasance za a cewa hadisi ne. Kuma wannan idan ka koma wannan za ka same shi a littafin Shekul Islam Ibn Taimiyya, Majmu'ul Fatawa, juz'i na 19, shafi na 45, shafi na 45. Akwai 44, shi za ka samu wannan. 45 za ka samu kuma hallaya za a ɗaura. Yana cewa Ibn Kallal, za ka samu Ahmad bin Hanbal, shugaban mazhaba, za ka same shi a zaune yana rubutawa mata rubutun sha idan suna naƙuda, yadda ɗansa Abdullahi bin Hanbal bin Ahmad bin Hanbal yake ba da wannan labarin. Kuma ya zo a cikin wannan babban littafi na Sheikh Ibn Taymiyya, kamar yadda gashi wannan ya zo a wannan. Akwai fatawa ta Malam Abubakar Gumi, littafi ne kore haka da Hausa yake. Ka tafi shafi na 81, tambaya ta 162. A nema tambaya, wannan yana tambaya ne game da shan rubutu da ɗaura laya. Sai malam ce amsa, ba zan iya cewa shan rubutu da laya haramun ba ne, don malamai sun ce ya halatta. Ya halatta mutum ya ɗauki ayar Alƙur'ani ko wani hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da shi don neman tabarruki. In ka ɗauki littafin da muke shari'a da shi a halin yanzu a jihar Kano da sauran jihohi, wato na arewa da sauran jihohin ƙasashen musulmi, Risala, waɗanda suke bin mazhabar Malikiya, da shi ake shari'a ko shi Risala ta Ibn Abi Zaid Alƙairawani. Za ka samu inda yake cewa wa amma al-mu'aza Allati tu'allaqu fil unq. Amma al mu'aza la ba'asa bil mu'aza, babu laifi a game da mu'aza, a game da laya. A sharhi zai nuna kun allati tu'allaqu fil unqi wa fiha al qur'an, wacce za a rataya a wuya da qur'ani a ciki, to wannan ba laifi. Kitabu tauhid, waɗanda daɗin suke musun wannan, wanda kowanne idan ka rantse da ƙur'ani ka ce a inda yake ɗinnan akwai Kitabut Tauhid a aljihunsa, ba za ka yi kafara ba. Idan babu sharhi bai fi kamar shafi na 14. Kitabut Tauhid shafi na 14. In kuma akwai sharhi ya danganta dai da kuma yadda sharhi, amma dai haka tsuransa dai ba zai wuce. In kuma ba wannan ba, babu ruqa wa tama'i. In ka je babu ruqa wa tama'i za ka je Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab yana cewa zai ce da kai faƙadar kasa wa ƙadar war kasa fi ba'al salam amal mu'allaq, abin da za ce za a rataya to war kasa bihi ba'al salam. Wasu daga cikin shugabanni sun yi sauƙi a wannan, sun halatta. Kasan muna da daga cikin irin wannan shugabanni akwai Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda yake rubuta Qur'ani da hadisi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai hana shi ba saboda ya san zai iya mayyazewa. Duk larabci ne amma zai iya gane wannan Qur'ani wannan hadisi, amma duk sauran sahabai marubuta ya hana su. Shi kaɗai ya yadda ya riƙa rubuta Qur'ani da hadisi a zamaninsa. Shine wanda yake kwana sallah, shine wanda yake kuma wuni azumi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da har yake manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, ya tausaya masa, amma ya ce a'a zai iya. Kenan mai tsoron Allah ne ko a cikin sahabban ne, mai ilimi ne kuma. Shine idan ya kasance wani yana fama da rashin bacci, bacci baya zuwa saboda waɗansu dalilai da suka hana shi bacci, to yakan in wanda ya kasance zai iya karatu ne ya koya masa, in ba zai iya ba ya rubuta masa ya rataya masa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisin ku shine a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. To wannan shine duk sanda ka ji bacci ya ki zuwa sai ya karanta wannan. In karanta insha Allah za ka ji bacci ya zo, sai dai ka tsince ka kawai kana bacci, kai ma baka san sanda ya zo ba. To wannan hadisi shine ya zama shi Abdullahi bin Amr bin As yake rubuta wa yara da waɗanda ba su iya karatu ba. Saboda haka wannan kaga a zo a ce da kai kuma daga baya ba za ka, ko dan ka ce za a yi laya ko ka ce za a sha rubutu, wani kuma ya ce da kai ba haka ba, to wannan kuma wani abin shi yake nufi, akwai wani abin da yake nufi daban kuma. To yanzu dai ba mu da wani tafsiri yanzu dai na aƙida kamar na Dr. Zuhair ibn Wahab az-Zuhaili, Dr. Wahabat Zuhaili. Ba mu da tafsiri haka na zamani irinsa wanda kuma shi akan aƙidar yake. Duk wani abu wanda ya kasance ya shafi wata aƙida ba ta ahlus sunna wal jama'a ba, daman ba ruwansa da ita. Idan ka duba shi ma a tafsirinsa me ya ce? Da yake magana akan wannan aya ɗin, Yace shi ma sai da ya kawo, shine ƙarshen maganarsa a wannan sura ta Ahqaf. Qala Ibn Abbas, shi ma sai ya kawo wannan dai hadisi na Ibn Abbas. Abin da nake so a fahimta shine, shi a hadisin sai da aka fara gabatarwa da suratul Nazi'ati, sannan aka kawo suratul Ahqaf. Sai da aka fara kawo ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, sannan aka kawo ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar bala fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Sa daga babu wani magana iri iri ɗaya ce. Kuma da akwai abubuwa da dama, lafazai waɗanda suke kawa sauƙi ga sha'anin naƙuda. Kamata ya yi mazaje, iyaye su damu ƙwarai da gaske da wannan yanayi da mata sukan samu kansu, su kaɗai suke samun wannan naƙuda. A taimaka musu, a tausaya musu, kuma duk inda za a nemo musu inda za a samu sauƙin fita daga cikin wannan baƙin ciki, daga cikin wannan bala'i, a nema musu. Kar mutum ya zama kamar akwai mutanen da suna nan har yanzu suna nan da sun ga matar tana yin naƙuda, to daga zan za su fice, su sa takalmin su kawai su fice, ba su dawo gidan ba sai sun ji ko an fasa kukanta ta mutu ko kuma ta haihu, shi kenan su dawo. Don saboda tsabar rashin imani suna nan da yawa. Ya kamata su ji tsoron Allah. Akwai izar sama'un shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa izal ardu muddat wa alikat ma fiha wa takallat wa azinat li rabbiha wa huqqat. Ya nan ita ma ana rubutawa, mace tana sha dandan zaga ta sauka. Akwai ayar ƙarshe take cikin sura Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratan li ulil albab ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ita ma aka rubuta, mace ta sha za ta sauka lafiya. Annabi Isa alaihi salam yana tafiya ya ga wata saniya tana cikin naƙuda, ya tsaya ya karanta mata addu'a, ita ma ta sauka. Ya mukhrijan nafsi minan nafsi wa ya mukhrijan ruhi minan ruhi khallisa bi rahmatika ya arhamar rahimi. Wannan shi ma mujarrabi ne, ka rubuta ka bai mace ta sha mai naƙuda za ta sauka. Da kuma itatuwa suna iri-iri irin su za'afaran da sauransu, su ma sukan sauƙaƙa haifar. Wani lokacin rashin haihuwar ƙila rashin ƙarfin kunkumi ne, wani lokacin a'a, na'urar da take ta cikin wacce take turowa ɗan ita ce ko ba ta da ƙarfi. Wani lokacin kuma a riƙa samu a maimakon ta riƙa turowa gaba ta riƙa turawa baya, shi sai ga yaro ana ganin cewa ko zai yi ƙasa kuma sai ya sama. Akan sami yaro a gici, akan sami yana kallon sama. To duk wannan matsaloli ne, amma in dai za a yi amfani da irin waɗannan, to Allah zai kawo sauƙin abin insha Allahu. Lokacin da Nana Fatima ya ce iya ta manzo sallallahu alaihi wasallama za ta haihu, turawa irin su Umma Atiya da Ummu Salama su je su karanta mata addu'o'in da ya gaya musu. Akwai ayatul kursiyu, akwai inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa al arsh, zuwa da muhsin arafi kunsa. An gane ta ko? Inna rabbakum Allahu allazi, daman guda biyu muke da su, akwai aswarta Yunus, akwai kuma wannan. Yughshi laylan nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal qamara wan nujumu musakhkharatin bi amri ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa da'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin.
Gaske.
Sannan akwai li'ila fi Quraish da Kulhuwallah da faliki da nasu su ne abin da ya ce su je su riƙa karantawa a gurin tana naƙuda, su kuma su riƙa karanta wannan. Saboda haka sunna ce, shari'a ce, umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mace tana naƙuda, riƙa karanta mata wannan. Kuma ga abubuwa na taimako waɗanda ake yi. Akwai wanda za a yi, za a ɗaura abin nan a cikin kan a dantse. Mun taɓa yin wannan. Akwai yaron, ban sani ko yana nan gurin, wanda aka haife shi ba a san yadda aka haife shi ba. Ni dai kawai mahaifiyar ta ce a zo za a kai ta asibiti. To shiga ta shiga, na yi ribas. Kasan mutum in zai ribas ai zai duba baya. To tunda tana bayan da nuna kai, sai na ga kawai yaro kawai a hannunta. Ce yaya aka ce? Wallahi ita ma ba ta sani ba. Ga jariri a hannunta nan ba wannan garejin ba wani gareji ba, shine wannan shahid ɗin nan. To ya za a yi asibitin za a yi? To haka dai sai dai muka tafi asibitin dai sauko ko a duba lafiyar ta, ce ai ba ko dan mu ta ina ya fito. To haka abin yake. Wannan dai layar da ake faɗa ɗin, kuma abin ya zo da gaggawa ne, yanzu yanzu ne, kaza kaza, kana iya tofa maza maza sai a bata. A mutane nawa ne za a je asibiti a ce su tana naƙuda, da Allah a taimaka mana, da an tofa sai ga cewa kuma sun sauka lafiya. To saboda haka wannan shine abin da za mu ba, wannan shine dai kusan abubuwan da a dai a aya ce ko wani hadisi ko abin da malamai suka faɗa a game da irin wannan yadda ake wannan ware wannan yanayi. To insha Allah kuma waccan aya da muka yi magana ta wa iz sarafana ilayka nafaran min jinni, ba wai an wuce ta ba ne, ita ma za a zo a bi daki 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 daki. Wannan kuma wata matsala ce daga cikin matsaloli waɗanda mata suke shiga. Ya kamata a nan maza su nutsu. Ɗa idan aka dubi ɗa za a ga cewa ba banza ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙƙin uwa akan ɗa uku ne ba, shi kuma uba ɗaya ne ba. Saboda idan an duba cewa shi kawai namiji kusantar da ya kawai shi kenan sau ɗaya, kuma shi ma ba da baƙin ciki ya batta ba. To tun daga sannan ita kuma ta shiga garari kenan, tun daga sannan ta shiga laulayin ciki kenan. Duk irin laulaye-laulayen nan fa, mallo ne, medi ne, ciwon ciki ne, ciwon kai ne, abincin take so ba za ta ci ba, wani abin da take so ma wanda a duniya ma ba a taɓa shi ba sai ta ji kawai shi take so, abin da babu shi a nan gun sai an je Ingila kila, amma ta ce ita yanzu banda shi a lambar ba abin take so. Shine wannan ake cewa faham. To waham kai ko bilha'i, ba bilha'i babba ba, waham. To irin wannan kuma sannan ta zo ko ta yi bari kuma ta sake ɗaukar wani, ta sake yin bari, ko kuma idan ta tsallake dama wata hudun farko dama a doka take, doka ta kowane irin likita na ba za ta ci komai ba, lallai lallai sai da taka tsantsan, ba za a ba ta kowane irin magani ba, da za ta mutu don ciwon ciki ko don ciwon kai sai dai kawai a bata har sai ta kai wata 4. Kai ku fa duk ba ruwanka. Sannan ta zo ta ɗora kuma daga wata 4 nan kuma har zuwa lokacin naƙuda. Ku duba irin wahalar take sha cikin naƙuda. Ta haihu ana barka barka, ai ko ruwan zafi ma na wanka shi ma wannan ai da zamansa. Sannan kuma ka dubi kan mutum, ka dubi kunkuminsa, tafi jikinta bai tsaga fa ya fito. Bayan wannan kuma ta zo ita za ta ciyar da shi, mamanta shine farkon abincinsa, ita za ta ta kula da shi, ita za ta ta ɗaukar sa, ba yadda za ta yi banɗaki da shi, inda duk za ta shiga. Gara ma yanzu ɗin za ta iya ajiye shi, amma da san da yake ciki inda duk za ta shiga da shi za ta ba dama ta sauke ta huta.
Kowane aiki wa'insu kuma da wannan cikin fa za su yi komai, duk abubuwan nan na abinci na azumi duk da shi za su kai, kuma kai ba ruwanka ba. Wataƙila ma in ka zo ba a yi ba kai ta faɗa, ga tana fama da wannan abu a ciki, kuma ga fama wai ba ta abinci ba. To sannan ta ci gaba da reno. Waye Allah kai shekara 2, wani kuma shekara 1 da rabi ta sake yin fa wani, kuma ta sake komawa kuma mayawa. Bayan shekara 2 ta sake mayawa, bayan shekara 2 ta yi ta haka wajen sau 10, wata sau 10. To akwai buƙatar taimakawa iyaye, akwai buƙatar taimakawa mata ga baki ɗaya, saboda irin wannan wahala da sukan shiga da irin wannan siraɗi da sukan fada. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da su taimaka mu da tausaya musu. Nan nake gani ya kamata mu dakata, da fatan abin da makaranta daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa alheri a ciki. Na ga malami Amarema ya zo, Allah ya saka da alheri, da sauran duk waɗanda suka halarci wannan karatu, Allah ta'ala ya biya da buƙata. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su kaka na kayi a wannan duniya da kuma ranar gobe kiyama. Allah ya kyautata zuriyarsu. Innahu ala kulli shay'in qadir. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula fakatubna ma'a ash-shahidin. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.